Su ne waɗanda rayuwar mutane take hannunsu. Da yawansu suna iya kashewa, kuma suna iya rayawa da yardar Allah, kuma suna iya zaluntarwa maimakon kuma su taimaka wa mara lafiya. Suna iya yin mummunar ƙarya ga mara lafiya kuma maimakon su faɗi gaskiyar lamarin.
Da akwai na Allah, su suka fi yawa ma a cikinsu. Waye ne likita?
WHO suka ce likita shine wanda ya karanci harkar jikin mutum da cututtukan da suke damun jikin mutum da magungunan da suke magance duk cututtukan da suke jikin mutum. Abu Hamid Al-Ghazali a cikin littafinsa Ihya Ulumuddin yake cewa likita idan ya rasa abubuwa guda shida, bai zama likita ba. Abu na farko, ya samu cikakken ilimi na ilimin abin da ake so ya bada lafiya a kansa. Ya zama yana da ikilasi, dan Allah yake yi, ba dan kuɗi yake ba. Ka tuna fa, wani za a saka da mara lafiya a ɗaki kai kai kaɗai, wata ma mace ce, to kaga kenan. Abu na uku, ya riƙe amana aiki. In ma mai zaman kansa ne, ya tabbata amana ce, Allah zai tambaye shi. Abu na huɗu, kiyaye sirru, confidentially. Komai kanka dinka tuna wani asiri. Wani zai ce ai ne wani ya zo wuri na, wata mara lafiya ta zo, naga kaza, naga kaza a jikinta. Wannan babu kyau. Abu na biyar, dole likita ya zama mai haƙuri, mai kau da kai. A wani asibitin na zamani za ga ana hantarar mace, mace mai ciki ana hantarar ta, ana zaginta. Kai, akwai lokacin da wata gaya mun zabga mata mari ma likita ta yi. Allah ka sauwaƙe. Dole ki zama mai haƙuri, likita. Abu na ƙarshe, na hida,
ya zama mai gujewa haram.
Yan uwa, nan bayanin ba ina yi akan likitoci na zamani, conventional doctors kaɗai bane ba, a'a, duk wanda za a zo gurinsa da neman waraka, a zo a ce ana neman cuta ce take damuna, ina neman waraka, ko addu'a zaka ɗaga hannu ka yi, ko itace zaka bayar, ko magani zaka bayar, likitoci ne, domin waraka ake nema a wurinka. Ku sani cewa amana Allah ya ba ku.
Tsaya ku ji wacce take cewa har mutuncinta likita ya lalata mata bayan ya mata allurar bacci, ita garin neman lafiya. Ne akwai likitoci na Allah, su baka magani, su baka kuɗi kyauta.